والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 8 a cikin wannan sura mai albarka, suratul Isra. Yau kuma bi iznillahi ta'ala za mu tashi farkon aya ta 9 a yau wannan yammaci na 21 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1418, wanda kuma ya dace da 19 ga watan 1 shekara ta 1998. Malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Inna hadha alqur'ana, lalle wannan alqur'ani mai girma, yahdi yana shiryaswa, lillati hiya aqwam, ga hanya wadda ita ce mafi miƙuwar hanya. Wa yubashshiru almu'minina allazina ya'maluna as-salihat, yana yin bishara ga waɗanda suke mummunai, waɗanda suka aikata aiki nagari, anna lahum ajran kabira, cewa lallai suna da lada mai girma a wurin ubangijinsu. Wa anna allazina la yu'minuna bil akhirah, kuma yana ba da labari game da waɗanda ba su yi imani da ranar ƙarshe ba, cewa a atadna lahum azaban alima, mun yi musu tanadi na azaba wadda take mai radadi. Allah ya tsare mu. Wannan shine siffofin alqur'ani mai girma, shiryarwa zuwa ga hanya mafi kyau. Yahdi lillati hiya ahsan, allati ɗin nan na'at ne, man'ut din mahzuf, domin a ka'ida akan shafe na'at a ƙyale man'ut, a wani lokacin a kawo a shafe man'ut a kawo na'at dinsa. An gane ku? Yahdi lillati ay yahdi lil hali allati hiya ahsan, ko lit tariqati allati hiya aqwam, ko al hal ko at tariqa. Ma'ana qur'ani na shiryarwa ya zuwa ga hanya wadda ita ce mafi dacewar hanya ta fuskar aqida, ta fuskar shari'a, ta fuskar ibada, ta fuskar mu'amala, ta fuskar shari'a da tsarin rayuwa. Zaɓin alƙur'ani shine zaɓi mafi miƙuwa, mafi dacewa. An gane ko? Sannan kuma yana bishara ga masu imani da aiki na gari cewa suna da lada, sannan kuma yana gargaɗin waɗanda suke kafirai cewa suna da azaba mai radadi. Sai
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Wa yad'u al-insanu, dan adam yana yin addu'a bi sharri ta alheri, du'a'ahu bil khair, kwatankwacin irin addu'ar da yake yi ta sharri, wato yana addu'ar sharri kwatankwacin addu'a da yake yi ta alkhairi. Menene ma'anar wannan aya? Malamai sun ba ta ma'ana guda biyu. Ma'anan farko, dan adam yana da gaggawar yayi addu'a ta sharri tamfar yadda yake gaggawar alkhairi. Za ka ga nan da nan mutum idan ɗansa ya yi masa ba daidai ba, yaronsa ya masa ba daidai ba, sai ka jandana ce Allah wadanka, kai Allah wadan haihuwar zamani, kai wannan yaro ka da haifi mutum amma baka haifi halinsa ba. Sai mace ta yi mummunan addu'a ga ɗanta, tana gaggawar mummunan addu'a ga ɗa, Allah wadaran wance, Allah wadaran wane, ko namiji yayi gaggawar addu'a ta sharri ga ɗansa.
Du'a'ahu bil khair, irin addu'ar da dashi alkhairi ne kamata a ce haka. To saboda me yake haka? Wa kana al insanu ajula, dan shi dan adam mai gaggawa ne. An gane ku? Wannan ma'ana ta farko ita ce za mu hararo a cikin surat Yunus da Allah ke cewa yadda yake gaggawar ansa mana addu'o'i na alkhairi, da a ce sharri ma haka yake gaggawar ansa mana, da yanzu babu kowa a banka. Saboda galibi bakunan mu bai saba da faɗin alkhairi da yawa ba, sai sharri. Duk wanda ma ba daidai ba yanzu zaka tsine masa, yanzu zaka la'ance shi. To Allah baya saurin ansawa, saboda nan take kuma da an jima kai ne zaka zo kai nadama. Shine ce walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khair laqudiya ilaihim ajaluhum fa nadharu alladhina la yarjuna liqa'ana fi tughyanihim ya'mahun. Wana da Allah maɗaukaki na saurin ansa addu'ar sharri da mutane ke wa kawunan su ko wa ƴaƴansu, da yana saurin ansawa kamar yadda yake saurin ansa ta alkhairi, da yanzu babu kowa a bankasa, la qudiya ilaihim ajaluhum. Amma cikin rahmar Ubangiji sai ki la'anci danki sai Allah ya ki karfa, sai kai Allah wadare ga danka sai Allah ya ki karfa, saboda yanzu ya baka haushi ne, bayan minti 5 kuma ka huce. An fahimta ko? To wannan rahama ce ta Ubangiji rashin ansa irin wannan addu'a. Har yanzu kuma akwai iyaye da suke la'antar ƴaƴansu ko su zage su akan abin da ba haƙƙin yaron ba. Yaro bai ji bai gani ba, kila ke ce kika umarce shi yayi abin da bai dace ba, ko kai ne ka umarci ɗanka yayi abin da bai dace ba ga shari'a. A irin wannan tsari ba zai maka biyayya ba. To wani idan an ki masa biyayya sai ya tsine, ko yawa yaro barazana cewa zan tsine maka in baka yi kaza ba. To matuƙar abin nan da zaka yi sharri ne, mahaifi ya ce ko kai ko ya tsine maka, to ba za ka yi sharri ba. In ma ya tsine ma Allah ba zai karɓa ba. Ba ta lokaci kawai yake, dan Allah ba zalimin sarki ba ne ba. An fahimta ko? Fassara ta biyu, wa yad'u al-insanu bi sharri du'a'ahu bil khair. Wani lokaci dan adam yana yin addu'ar sharri kamar yadda yake yin ta alkhairi. Abin nufi, zaka ga mutum yana roƙon Allah kan Allah ya bashi dama ya saba masa. Yana neman mace zai aikata alfasha da ita sai ya addu'a Allah ta ya dace. Za shi sata, za shi fashi da makami, sai ya addu'a Allah ta ya dace. Zai saci kuɗin gwamnati sai ya addu'a Allah ya bashi sa'a kar a gane. To wannan addu'an ta sharri ce, dan kana addu'a wa kanka ga sharri, dan abin da zaka yi sabon Allah ne. Akwai wanda zaka ga ya nace ka inda na in yana addu'a kan wannan. Akwai wanda zai je umara, akwai wanda zai sa ayo masa umara, akwai wanda zai je haji, akwai wanda zai sa zai biya ayo haji dan ayi masa addu'a kar ta tashi. Yayi sama da faɗi ko? Ko dan ayi mata addu'a ita ta dace da waɗanda suke farkanta abokanan aikata fasikancinta, ko shi dan ayi masa addu'a ya dace da abokanan aikata fasikancinsa. Yad'ul insanu bi sharri du'a'ahu bil khair wa kana al insanu ajula. Dan adam mai yawan gaggawa ne. Da haka dai kowane ɗaya daga cikin guda biyun dai bai dace ba, ko na farkon ko na biyun. Kuma dukansa zargi ne da Ubangiji ya koro wannan kisa, ba wai yaban dan adam ake ba, ana nuna zargi ne a gare shi dan me yake irin wannan addu'ar, ma'ana bai dace yayi ba. Kun gane ko? Allah ce waja'alna al-laila wan nahara ayatayn, mun sanya dare da yini su zanto ayoyi guda biyu. Famahauna ayatan layl, ayar dare ita sai muka dakushe haskenta, wato wata kenan. Waja'alna ayatan nahari mubsira, ayar da ke cikin yini sai muka sa ta zanto mubsiratan, wadda ke sa mutane su gani, su ga abin da ke nesa, su ga abin da ke kusa. Da yaushe ne haka take faruwa? Da daddare ko da rana? Da rana. Da haka mubsira a nan gurin ba ismul fa'il ba ne ba, ana nufin zatu ibsar. Yaso da dama sukan ce wato sama naharuhu, shi yini ba shi ne yayi azumi ba, suna nufin wanda yayi ni cikin wannan yinin ya azumci yinin, amma sai su ce sama naharuhu, sama naharuhu, ma'ana kamar yini shine yayi. Anan waja'alna ayatan nahari mubsiratan, kamar ita wannan ayar ta yini wadda ita ce rana, kamar ita ce mai gani, bayan ita aikinta ta sa a gani, ta haskaka wa mutane duniya su samu gani. Waja'alna nahara ma'asha, kowa ya tafi neman abincinsa. An gane ku? Dan shine abin da ya bayyana a cikin ayoyi daban-daban. An gane ku? Kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa da Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya dare ya zanto na dindindin, wane ne zai kawo muku haske?
Da kuma Ubangiji ta'ala zai sanya yini ya zanto dindindin, waye zai kawo muku duhun dare? Ba wanda zai wannan sai Allah. To sai ce wa min rahmatihi ja'ala lakum al-laila wan nahara litaskunu fihi, wato wannan fil layli kenan, wa litabtagu min fadlihi, wannan fil nahari kenan. An gane ko? Waja'alna ayatan nahari mubsira, abin da yasa muka sanya yini ya zanto mai ba da haske, litabtagu fadlan min rabbikum, dan ku tafi neman abinci, ku nema daga falalar Ubangijinku, dan kasuwa ya tafi, dan makaranta ya tafi, fatake duk su tafi. Wa lita'lamu adadin sinina wal hisab, ko mun kawo canjuwar dare da rana dan ku gane adadin as-sinin shekaru, wal hisaba kuma domin ku gane lissafi. Wato da a ce an bar zamani ya zanto dare kadai, da ba za ka iya gane ɗanka yayi haihuwa yayi sati ɗaya da haihuwa ba, ballantana kai masa suna. An gane ko? Wato canjuwar dare da rana hikimomin da ke cikinsa dan fayyace lokuta, lokutan ibada, kasancewa duk juma'a bayan shuɗewar kowane kwana bakwai za ka yi sallan juma'a. Dan ka fayyace lokacin azumi, kasancewa bayan shuɗewar kwana 29 ko 30 to azumin ka ya riga ya cika ka kammala. Kasancewa yaushe ne zaka tsaya Arfa, bayan 9 ga wata kenan, wata yayi kwana 9 cikin Zulhijja. Yaushe ne zaka yi jifa na Jamratul Aqaba, kasancewa ranar 10 ga wata. Yaushe zaka yi tawaful ifada, rana kaza. Yaushe ne kwanakin Mina, واذكر الله في أيام معدودات ومن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه. Duk wannan dan saboda ka gane wannan aka sa maka dare da rana, in ba dan dare da rana ba za ka fayyace wannan ba. Haka mace ta san kwanakin iddarta idan mijinta ya mutu, ta kaba kwana nawa za ta yi, arba'ata ashhurin wa ashra, sai da shuɗewan dare da rana ne za ta gane wannan. Idan mace an sake ta bata fara yin al'ada ba, ko wadda saboda tsufa ta daina al'ada, iddarsu shine wata 3. Wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur wallahi lam yahidna. Yaya za ka yi ka gane wata 3 sun shuɗe in ba dan canjuwar dare da rana ba, sai da zuwan dare da rana. Sannan kuma ku san yaushe ne ayyukan ku, alkawalin da kuke karɓan bashi, ka karɓa rana kaza, za ka dawo da shi rana kaza ga watan kaza. An baka kwangila gina wani wuri kaza, za ka fara rana kaza, ka ƙare rana kaza ga watan kaza, kuma kuɗin ka su fito lokaci kaza, kuma ka shiga makaranta rana kaza ga watan kaza, kuma za a yi jarabawa a kalandar makaranta rana kaza, a rana kaza aka fi hutu. Wannan ba dan Allah ya sanya dare da rana ba, duk ba za ku gane wannan ba. An gane ku? Wa huwa allazi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Ashe abun wa'azi ne kuma abun ni'ima ce da take bukatan godiya. Canjuwar dare da rana. Da Allah ya sanya dare kadai to da sai zanto akwai wahala, ko rana kadai akwai wahala, amma canja wasu. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. An gane ko? To shine litalamu adadin sinina, dan ku gane adadin shekaru, wal hisaba kuma ku gane lissafi. Wa kullu shay'in fassalnahu tafsila. Kowane irin abu mun rarrabe shi iyakacin rarrabewa. Ma'ana kowane irin abu da ya shafi addini an yi bayanin sa, kamar ayar da ta gabata can cikin suratul Nahl, wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Shine bayanin komai din. Sai ce me?
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Wa kulla insanin, lalle kowane ɗan adam, alzamnahu ta'irahu fi unuqi, mun lizantar masa ta'irahu sakamakon aikinsa fi unuqihi, a tare da shi, a haɗe da shi, ba zai rabu da shi ba. Ta'ir a nan gurin ba wai tsuntsu ba, a'a, al'amal allazi qama bihi al-insanu fi hayatihi ad-dunyawiyya, sawa'un kana salihan aw sayyi'an. Irin aikin da mutum yayi, nagari ko wanda yake ba nagari ba, shine ta'ir. Wa kullu insanin alzamnahu, Kowane dan adam za mu lizinta masa ta'irahu, sakamakon aikinsa, fi unuqihi, a haɗu da shi. Duk da cewa lafazin unuq yana nufin wuya, amma nan ba wuyan ake so a ba da labari ba. A larabtan sukan ce ta'iruhu fi unuqihi ga dukkan abin da yake haɗe da kai, baya rabuwa da kai. Sai ya zanto sun kamanta shi da abin da aka rataya maka shi a wuya, aka ɗaure shi da wuyanka. Kaga duk yadda za ka yi gudu ko ka yi motsi ko ka juya nan ka faɗi can gurin, abin da ya baya zarewa da kansa sai in an zare shi. Ma'ana Ubangiji na ba da labari ne wannan cewa ranar tashin kiyama kowane mutum za a lizunta masa aikinsa. Wa nukhriju lahu, za mu fitar masa da shi yawmal qiyama, a ranar tashin kiyama, kitaban, wato mu bashi wani littafi na musamman, yalqahu, wanda wato ainihin zai gamu da shi ko zai karɓe shi, manshuran, a buɗe. Manshuran bi ma'ana maftuhan kenan. Kowane ɗan adam za a bashi littafi a rubuce, a ciki ga sakamako. Sakamakon wannan yana rataye da shi, babu yanda za a yi rabu da shi, ba yadda za a yi gujewa sakamakonsa. Sai a ce da shi ikra kitabak, ka karanta littafinka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, ya ishe ka hisabi a yau. Abinda ka karanta shine abin da zaka sani cewa shine makomarka. Man hitada, dukkan wanda ya shiryu ya kama tafarkin shiriya, fa inna ma yahtadi li nafsi, sani dai ya shiri ne dan kansa, kansa ya magata. Wa man dalla, dukkan wanda ya bauɗe wa tafarkin gaskiya, fa inna ma yadhillu ala nafsi, sani dai sakamakon batan nan zai fada kansa ne. Fa inna ma yadhillu alaiha, sani dai wato sakamakon wannan bata yana komawa ne alaiha, bi ma'ana ala nafsi. Wala tazru wazratun wuzra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai. Wa ma kunna mu'azzibina, ba mu kasance masu azabtar mutane ba, hatta na ba'atha rasula, har sai in mun turo da manzo. Wato a nan gurin kenan ana nuna kowane mutum za a lalata masa aikinsa, kuma a ce ya karanta, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Lafazin kafa tana zuwa muta'addi, tana zuwa kuma lazima. Wato fi'ili ne imma an yakuna muta'addiyan wa imma an yakuna laziman. Lokacin da duk lafazin kafa ya zanto muta'addi, to yana buƙatar maf'ulan bihi guda biyu, al-maf'ul al-awwal wa Thani. An gane ko? Wa radda Allahu alladhina kafaru bighayzihim lam yanalu khaira. Sai ce me? Wa kafa Allahu al-mu'minin al-qital. Kaga kafa fi'il madi, Allahu shine fa'il din, al-mu'minina al-maf'ul al-awwal, al-qitala al-maf'ul al-thani. Wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital fasayakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul alim. Fasayakfika, wannan al-maf'ul al-awwal kenan, hum al-maf'ul al-thani kenan, Allah lafzul jalala shine fa'il din. Wato idan kafa ta zanto fi'ili muta'addi ya ta'adda ila maf'ulain, amma idan ta zanto lazima, tana zuwa lazima ta yadda ba ta buƙatar maf'ulan bi, to a irin wannan halin fa'iluha yakunu maqrunan bil ba'i, ta ce kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, kafa billahi wakila. An gane ko? Kafa billahi wakila. Yanzu lirabin sai zanto kafa shine fi'ili madi, billahi alba'u a nan gurin harfu jar mabniin alal kasri la mahalla lahu min al-i'rab. Allahu lafzul jalala shine fa'ili na kafa, marfu'un bi dammatin muqaddaratin ala akhirih, mana min zuhuriha ishtigal al-mahalli bi harakati harf al-jarri az-za'id ko sila. Wakila sai zanto tamyiz. Na'am ko na'am. Haka yake. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dalla fa inna ma yadhillu alaiha. Yanzu nan na nuna idan ka riki tafarkin gaskiya, ba wanda zaka goranta ma, ba wanda zaka yi masa takamar ai na karɓi gaskiya, kanka kai wa gata. Idan kuma ka kauce haka, ba wanda ka cuta, kanka ka cuta. Wannan kamar jaddadawa ne game da waɗansu za su zo gaban annabi su musulunta, sai su rinka wa annabi gori kamar mun shiga musulunci don mu ƙara ma taron mabiya. Allah ya yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman in kuntum sadiqin. Saboda haka duk wanda ya karɓi shari'a kansa ya karɓan wa. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai. Akwai wani iskali da malamai suke iradin sa, suke koro shi ƙarƙashin wannan, cewa wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai. Amma gashi ya tabbata cikin Bukhari, hadisin Abdullahi dan Umar, Innal mayyita yu'azzabu fi qabrihi bi buka'i ahlihi alayhi. Mamaci za a yi masa azaba cikin kabari sakamakon kuka da aka yi masa bayan an binne shi. Ma'ana dukkan mutumin da ya mutu aka binne shi, yan gidansa, iyalansa, matansa, ƴaƴansa, abokanai suka rinka kuka, gwargwadon yawan kukan da suka yi gwargwadon azabar da za a yi masa. To abin tambaya a nan gurin, waye ya kukan, shi ko su? To wa kuma aka yi wa azaba, shi ko su? To kuma gashi wala tazru wazratun wazra ukhra. To sai malamai suka ce wannan aya ba ta cin karo da wannan hadisi. Yadda bayanin yake, ana yi wa mutum azaba a cikin kabarinsa ne sakamakon kukan da ahalinsa suka yi, ba a kowane hali ba, sai a ɗaya daga cikin hali biyu. Hali na farko ya zanto shi yayi wasiti cewa idan ya mutu a yi masa kuka, saboda su mutanen jahiliya suna ganin taron masu kuka bayan mutuwa abin alfahari ne, don haka sai suke yi wa iyalan gidansu wasiti cewa idan na mutu a yi mun kuka da yawa. Aka Tarafata bin al-Abd yake cewa idza mittu fan'ini bima ana ahlu wa shuqqi alayya al-jayba yabnata ma'abadi wa la taj'alini kallazi laysa hammuhu ka hammi wa lam yughni ghana'i wa mahsidi. Yake cewa idan na mutu ki mun kuka da yawa, matar sai ki faɗawa, kuma ki zo ki yayya ga tufafinki akan gawata, ya ke yar gidan ma'abadu. Kar ki sanya gawata ta zanto kamar gawan gama garin mutane, ya ayyuhan nasu. Kar ki sa ni in zanto kamar gawan talaka wanda baya da gata, in ya mutu ba a masa kuka. Ki rusa kuka da yawa. To a jahiliyyar haka suke. To don haka da annabi ya faɗi wannan hadisin, yana maganar za a yi azaba cikin kabari ga mutumin da yake wato ainihin ya yi wasici ne da kansa cewa in ya mutu a yi masa kuka. To wannan idan ya mutu aka yi masa kuka ɗin za a yi masa azaba cikin kabari duk da ba shi ya kukan ba. A nan sai ya zanto ayar wala tazuru wazratun wazra ukra ba za ta gaskata akan shi ba, tunda laifinsa ne yayi mummunar wasiya. Da haka azabar da aka yi masa an yi masa azaba ne bisa ga laifinsa. Kun fahimci wannan? Na biyu suka ce ko da mutum bai wasici ba, ya zanto ya san a al'adance a garin su in mutum ya mutu ana masa kuka. To ya zama wajibi yayin da ka shiga wani halin da kake ganin kila ba za ka kai labari ba, kai ko kana cikin lafiya, ka rinka tara iyalan gidanka kana cewa ni dai dan Allah ko da na mutu kar a yi mun kuka. Abokanan ka rinka faɗa musu da Allah ko da na mutu kar a yi mun kuka. Ƴaƴanka, matanka, jikokinka, duk wanda ka rinka musu wasikin haka. Amma idan ka san al'adan garin ku ana yi sannan ka ƙi yin wannan wasikin, sai ka mutu aka yi maka kuka, har yanzu kuma sai an maka azaba, laifinka ne na kayi sukutu alal munkar. Amma idan kai wasiti cewa kar a yi mun, kar a yi mun, suka yi kunnan kashi suka zo suka yi maka, to a wannan lokacin ba za a yi maka azaba ba tunda ba laifin ka ba ne. Wala tazuru wazratun wazra ukhra za ta shafe ka. Shi yasa sahabbai idan za su mutu wasiti suke yi. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa idan na mutu, idan kun zo kabari na ku yi allahadu, kar ku yi ashakku. Allahadu shine za a yi katan rami sai kuma a yi masa kwarmi daga inda alƙibla take, sai a zura mutum a ciki. Wannan ana yin sa ne ga ƙasar da take akwai ƙarfi, ba kasa mai zaizayewa ba. Yace domin haka aka yi wa annabi, haka kuma annabi ya shirya idan za ku yi mun kabari ku yi irin wannan. Yace sannan idan kun rufe ni kar ku tara kasa da yawa ta wuce ɗani ɗaya, tunda annabi ya hana kasan kabari kar ta wuce ɗani ɗaya. Duk kabarin da ya wuce ɗani ɗaya to ya zama an yi munkari, kamata a izalatul munkar a lokacin nan, a rage yawan ƙasar a zaftare ta. Yace sannan ku ɗauki hoge ku sa a daidai kaina kamar yadda aka yi wa annabi. Haka suka rinka wasiki kafin su. Abubakar ya tashi ya ɗauki wata tsumman riga ce idan na mutu ku sa mun likafani da wannan rigar. Sai waɗansu suka ce ya za ka ɗauki tsohuwar riga malum malum, ka yi yawo da ita, ka sa ta ka je juma'a, ka je idi, ka ji jiki, samo sabon yadi mana. Sai ce innal hayya ahaqqu bil jadid. Raye shi ke bukatun sabon yadi, amma yanzu wanda ya mutu ko me ya bukatun sabon yadi? Yo baka ga za ka ga mutum da manya-manyan motoci irin bambalasta ɗin nan da irin makauniyar Honda ɗin nan, amma idan ya mutu yan gidansa fa da matansa da ƴaƴansa za su ce a nemo mai akori kura. Ba maganar martandi a ranar kuma, ba maganar a shiga bambalasta, sai me a kori kura. Ita ma ba sabuwa ba, duk kuɗinsa ba haka za a yi. Ba wanda zai ce a sashi a bayan but ɗin bambalasta ɗin shi ko wata Rolls Royce ɗin shi, duk ba wannan maganar a kori kura. Ƙarshen ɗan adam fa kenan fa. Sun maradnahu asfala safilin ɗin fa kenan fa. Illa alladhina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghayr mamnun. In baka shiga cikin wannan exceptional ɗin ba, wannan togaciyar, To kai hasara. Dole sai ka shiga cikin illal ladzina amanu. In ba haka ba radadnahu asfala safilin kenan. An gane ko? To da haka wala tazuru wazratun wazra ukhra shine dai dangantaka ta da wancan hadisi. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba za mu yi wa mutane azaba ba har sai mun turo musu da manzo. To shine abin da Allah ke cewa rusulan mubashshirina wa munzirina li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul wa kana Allahu azizun hakima. ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى. Wato turo manzo dan a yanke hanzari. Kowace al'umma an turo manzo saboda kar mutum ya samu ta cewa a gaban Allah in ya je a karkace, ba ya da hanzarin da zai bayar. To shine ma'anar da za mu yi azaba ba har sai mun turo da manzo. To wannan sai ya sa ka kawo tambaya, menene hukuncin mutanen da suka mutu a lokacin fatratul wahayi? Annabi Isa baya nan, ba a riga an turo annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Irin mutanen da suka mutu a lokacin jahiliya, shin menene makomarsu? Shin ƴan wuta ne su ko ƴan aljanna ne su? Waɗansu malaman suka ce Allahu a'lam, ba mu san makomarsu ba. Waɗansu suka ce a'a, ai wannan ba za a yi musu wata azaba ba, domin Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'atha rasula, har sai mun turo da manzo. Tunda ko ba a turo musu manzo ba, to su ba za a yi musu azaba ba. Waɗansu malaman suka ce a'a, wannan azaba da Allah yake korewa a nan azaba ta a kife mutane kamar da aka kife mutanen Annabi Lutu, kamar yadda aka wa Samuda, kamar yadda aka wa Adawa. Irin wannan azabar ba a yin ta sai in an turo manzo mutane sun kiji, to sai a yi musu irin wannan. Amma azaba ta lahira kan duk wanda ya je a kafirce sai ya shiga cikin ta, ko a lokacin jahiliya ya mutu ko bayan turo manzon Allah. Suka ce yau ba gashi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cikin hadisin Bukhari, Amr ibn al-Hayy yake cewa na gan shi yana jan karan hancinsa a cikin wuta, wanda kuma ya mutu ne lokacin jahiliya. Yace li'annahu awwalu man sayyaba sawa'ib, shine farkon wanda ya fara kawo a haramta waɗansu nau'ika na dabbobi dan saboda canfi ga larabawan jahiliya. Ai ka ga ba lokacin Annabi Isa yake ba, bai kuma dace da lokacin Annabi Muhammad ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa wannan mutumin dan wuta ne. An gane ko? Da sauran kafirai da dama sai suka ce Allah yana maganan za a shiga cikin wuta ne saboda kafirci, sawa'un an turo annabi ba turo annabi, duk wanda ya mutu a kafirci sai ya shiga wuta. Innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffarun ulaika alaihim lanatullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Saboda haka wannan innal ladzina kafaru suka ce allazina ismul mawsul ne, ismul mawsul kuma siga ne daga cikin siyar na umum a ilimin usulul fiqh. Suka ce dama da kullu da jami'u da allazi da allati da allazina da allai ko allati, dukkan waɗannan suna fa'idantar da umum. Yaghul kullu aw al jami'u. An gane ku? Wa qad talalla zillatil furu'u, da kullu da jami'u duk siga ne na umum, yana shafan kowa da kowa in dai ya samu wannan sifar. Haka allazi da allati yana shafan kowa da kowa mutukar ya shafa wannan sifar. Suka ce to duk wanda sifar kafirci ta hau kansa, azabar lahira tana nan tana jiran sa. Ta duniya ce cewa a tumbuke al'umma ba za a tumbuke ba tunda ba a tsoro da manzo ba. To sai Allah ce
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Wa idza aradna an nuhlika qaryatan, Ubangiji ya ce idan mun yi nufin halakar da wata alƙarya, amarna musrafiha, sai mu umarci mani'imta cikin wannan alƙarya, fa fasaqu fiha, sai su yi sako a cikin ta, fa haqqa alaiha alqawl, sai ya kasance kalma ta azaba ta tabbata akan su, fa dammarnaha tadmira, sai mu rusa wannan alƙarya tadmirin iyakacin rushewa. Yayin da duk Allah ya nufin karya wata kasa ko karya wata daula, abin da ke faruwa mani'imtan gari zaka samu suna cikin saban Allah. A maimakon su yi ma Allah godiya kan ni'imar mulki, kan ni'imar kuɗi, kan ni'imar lafiya, kan ni'imar mukami da shugabanci, Sai su yi amfani da waɗannan al'amura wajen saɓon Allah. To idan kaga shugabanni suna saɓo, malamai suna saɓo, saɓo wanda yake na zahiri ƙarara na fito na fito da Allah, shugabanni na yi, shugabannin gwamnati na yi, manyan gari na yi, to alama ne na cewa sharuɗa sun cika na halakar da al'umma. Amarna mutra fiha, sai mu umarci mani'imta wannan gari. Sai suka ce dan me za a ce mani'imta? Ya ayyuhan nasu ma suna sabo, talakawa ma suna sabo ko? To sai aka ce dan saboda su saban mabiya yana da sauƙi akan sabon shugabanni, ba wai dan ba su da laifi ba, suna da laifi amma sun samu kafar yi ne yayin da suka samu manya na yi. Bana manta wani na bani labarin wani shugaban karamar hukuma, a gara dan tabo kadan ko, wani shugaban karamar hukuma ya sa wato abin nan ma'aikatansa na ƙasa aka shirya wata boca ta ƙarya, aka fitar da waɗansu kuɗi masu yawa kamar 100,000 ko na makamancin haka. To waɗanda suke sun je sun tsara wannan bocar da suka kawo ya sa hannu, to kuma sai suka taho da wata ƴar ƙarama ita kuma ta naira 25,000, sai kuma suka bashi suka ce ya sa hannu, da ya leƙa ya leƙa ya ce wannan fa, sai suka ce ƙanwar waccan ce. Ce to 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 kanwar ta ce ko to to shikenan, sai aka rattaba hannu. Yau sai ce ba kanwar ta bace ba, uwa ɗaya uba ɗaya kuwa. Amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Dangane da fassarar wannan aya, amarna mutra fiha, sai mu umarci mani'imta cikin garin, mu umarce su da mai da da'a, ko da bai ambaci kalmar da'a ba, saboda zaka fahimci wannan a wani wuri na cewa inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Wannan abin da Allah yake umarni, amarna mutrafiha, sai mu umarci mani imtanta da me za mu umarce su, bai faɗe shi ba saboda ya zo cikin waɗansu ayoyin. Za mu umarce su da tauhidi dan ba sa yin shirka, wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Za mu umarce su da adalci dan Allah baya son zalunci. Za mu umarce su da da'a dan Allah baya umarni da alfasha, inna Allah la ya'muru bil fahsha. Da haka ya ce za mu umarce su, ko da bai faɗi menene ba, ka san da'a ce, tunda ka san yana daga cikin sifofin Allah la ya'muru bil fahsha, yana daga cikin sifofinsa la ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Da haka amarnahum bit ta'a, za mu umarce su da da'a, fa fasaqu fiha, su kuma sai su yi fasikanci, ma'ana sai su ki aiwatar da wannan da'ar da muka ce su, fa haqqa alaiha alqawl. Ina fata an fahimta. To wannan shine ɗaya daga cikin fassarori. Waɗansu malaman suka ce amarna mutra fiha, sai mu yawaita mani'imta, domin at-ta'mir yana zuwa da ma'anan al-iktar ko at-takfir, takfiru shay, sai mu yawaita mani'imta a gari, saboda ɗabi'a idan ni'ima ta yawa sai yawa, to sai kuma dan adam yayi shigi. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. To idan Allah na san ku da imanin ku sai ya ƙyale ku da talauci, ko ba yabo ba fallasa, yau da daɗi gobe babu, yau a sha da kyar gobe kuma an ɗan samu dai ba yabo ba fallasa. Amma idan Allah ya baku kullun cikin wahala, ba ɗauke wutar lantarki, ba kamfar man fetur, ba kamfar ruwan sama, kullun ana cikin jin daɗi, ka nake so in ce aka bar ku kullun cikin jin daɗi ba tare da waɗannan wahalhalun ba, to sai ɗan adam ya yi shigi, sai ya ɗauka cewa ya kai inda ya kai. Yanzu duk kafircewar da duniyar Turai ta yi, shi shigi ne na wadata ya saka ci gaban ilimi, ci gaban kere-kere, ci gaba ta fuskar noma, ci gaba ta ayyukan soja, ci gaban masana'antu, shi yasa sai sa ga ashe sa iya kai labari ko ma ba Allah ma su kaɗai ma kawai sai suka yi imani da madda, suka ɗauki mazhabi na materialism, kawai ai imani da madda, la ilaha wal hayatu madda, ba Allah kawai sai material, saboda suna ganin ga tattalin arzikin kasa ga menene. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Amarna mutrafi kenan, sai mu yawaita mani'imta, in mu yawa in mani'imta suka yawa to kuma sai sako yayi yawa, fa fasaqu fiha, sai su sako, fa hatta alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Waɗansu kuma waɗansu fasarorin daban, amma waɗannan sun fitowa su. Sai Allah ce wa kam ahlakna min alquruni, nawa nawa muka halakar daga cikin alqaryu, daga cikin karni karni tsare ku da suka gabata, min ba'di nuhin, bayan shudewar annabi Nuhu alaihi salam. Wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Lalle Ubangijinka ya isa khabiran, Kwararre, basiran kuma masani, bi zunubi ibadihi, dangane da zunuban bayinsa. Ma'ana ya zama khabir, ko ka ce daga alkhabar ne, mai ba da labari. Ya isa cikakken mai ba da labari, basiran kuma masani. Ko kuma khabir ka ce daga alkhibra, kwarewa. Lalle Ubangiji mai kwarewa ne ta fuskar gane halayen bayinsa. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latif al-khabir. Dan shine al-latif, shine kuma al-khabir. Sai ce
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا.
Man kana yuridu al-ajilata, duk wanda ya kasance yana son mai gaggawa, mai gaggawa a nan ita ce duniya. Yadda take da gaggawar zuwa haka take da gaggawar tafiya. Shine wani ke cewa ita haka take, ba ta auren mutum ɗaya, kamar atul baghi, inji Ibn al-Qayyim. Tamfar yadda ka san kilaki ce, karuwa ce, ba ta tsayawa da namiji ɗaya. Yau tana tare da wannan, gobe tana tare da wancan. Jiya wancan ne chairman na local government, yau kuma wani ne sabo. Jiya wancan ne administrator, yau wani ne sabo, kuma gobe wani za a yi sabo. Haka duniya take, ba ta auren mutum ɗaya ta jira har ya mutu ta yi masa takaba, ba za ta yi wannan ba. Kamra'atin baghi, tamfar mace ce wadda take kilaki. Yace halafat lana alla takuna uhudana wa ka'annaha halafat lana alla tafi. Ta rantse mana ba za ta saba alkawalin mu ba, kai ka ce rantsuwa ta yi dama sai ta saba din. Al'ajila kenan, ta zo da gaggawa kuma ta tafi da gaggawa. Duk wanda yake son al'ajila duniya, ajjalna lahu fiha ma nasha, to za mu gaggauta masa fiha a cikin duniya din ma nasha, irin abin da muka so, ba shi abin da ya so ba. Liman nuridu, kuma za mu gaggauta samuwar hakan ga wanda muka so, ba kowa da kowa ba. Thumma ja'alna lahu jahannam, sannan kuma sai mu sanya wutar jahannama ta zanto yaslaha, ita ce zai shige ta, mazmuman, yana abin zargi, madhuran, kuma wanda yake halakakke. Allah tsare mu. Ma'ana dukkan wanda ya fifita duniya ke. An gane ku? Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Shine yaslaha mazmuman madhura. Wa man arada al-akhirata, amma wanda yake son gidan ƙarshe ita ce lahira. An ce al-akhirata ranar ƙarshe, saboda daga ita babu wata ranar. Maganan kuma lissafin dare da rana ya wuce. La yarawna fiha shamsan wala zamharira ne kuma in suna cikin aljanna. In suna cikin can gurin kuma yatihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit wa min wara'ihi azabun ghaliz. A'azana Allahu wa ajarana. Wanda yake son gidan ƙarshe ita ce lahira. Wa ta'alaha sa'ayaha, yayi aiki laha domin tabbatuwar ta ita lahira din. Sa'ayaha irin aikin da yake samar da ita din. Wa huwa mu'minun, alhali yana mummuni. Fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. To irin waɗannan lalle aikin su ya kasance mashkuran, abun godewa. Abun godewa ta fuskar Ubangiji, abun godewa kuma ta fuskar mala'iku. An gane ko? Dan ya ce kana Allahu shakiran alima, inna Allahu shakirun alim. Ubangiji na godiya ga ayyukan bawa, shine kuma ya ba su lada subhanahu wata'ala. An gane ko? To kaga a nan gurin wajen buƙatar lahira ana buƙatar sharuɗa nawa? Farko a sami irada, wa man arada al-akhirata. Wannan irada shine nufi na zuci, a zuciyarka kana son dacewa da gidan aljanna, kana goratar samun aljanna. To wannan kadai ba ya sa ka samu aljanna, kuma sai kayi aiki. Wa ta'alaha, sai mutum yayi aiki. Kaga as-sa'yu aiki ne wanda a cikin sa kuma akwai zabura da gaggawa, ba sakaci kenan wajen biyar Allah. Sannan kuma aikin da za ka yi din sai ya dace irin na lahira. Dai idan ka je kai aikin da ba shi ake so ba kuma ba za a baka sakamako ba. Da haka da ya ce wa ta'alaha sai kuma ya ce sa'ayaha. Sharuɗan dukkan waɗannan ababen guda uku kuma kai mai aikin ka zama mummuni, sai ya ce wa huwa mu'minun.
Dukkan wanda ya cika wannan fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wanda kuma bai cika wannan sharuɗan ba to kuma ba zai shiga cikin wannan ba. Domin wannan fa ulaika kana sa'yuhum mashkura jawab ne na sharti ko jaza'i sharti. Can gurin kuma man arada al-akhirata wannan sharti ne, fi'ilin sharti ne, can ga sharti nan ga al-jaza ko ga al-jawab. Da dole a samu tarabuti baina sharti wa jazaihi ko baina sharti wa jawabihi. A taƙaice dai lahira tana bukatan dan da gurin zuci sai mutum yayi aiki, kuma aikin yayi aikin irin na neman lahira din, irin wanda annabi ya shirya, kada ka kirkiri bid'a. An gane ko? Sannan mutum yayi kuma yana mai imani da Allah. Sai ya ce kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik. Kullan numiddu, kowannen su, da shi na farko man kana yuridu al-ajila, da na biyu man arada al-akhirah, shine ma'anar kullan, kowanne ɗaya daga cikin su numiddu, za mu ba shi abin da zai rayu a duniya, za mu tabbatar masa da rayuwa ta gidan duniya. Ha'ula'i wa ha'ula'i, su waɗannan ɗin da waɗannan, kowanne rayuwar duniya za ta yi tarayya cikin ta. Min ata'i rabbik, wannan yana daga cikin baiwa ta Ubangijinka. Dukiya ta kuɗi a bai makafiri kuma a zo a ba mummuni, wani lokacin a hana mummuni a ba makafiri din. Mulki haka duk a ba su gaba ɗaya. Wannan duniya rabo ce ta kowa da kowa, amma lahira kuma sai wanda ya aiki aikin da ya dace. An gane ko? Wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Lalle rabon Ubangijinka ko baiwa ta Ubangijinka bata kasance mahzuran aban hanawa ba ga wani a nan gidan duniya. An yi ta ne dan a ba kowa da kowa ita duniya, ba wai mu ne kadai ba. Sai ce
انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.
Allah ce unzur, duba ka gani kai mai karatu, kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd, yadda muka fifita sashin mutane akan sashi. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqi faman allazina fuddilu bi raddi rizqihim ala ma malakat aymanuhum. Walal akhiratu, amma gidan lahira akbaru darajatin, ita ce mafi girman darajoji, wa akbaru tafdila, ita ce mafi girman fifiko. Fifikon da ke duniya ba na komai ba ne ba, mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairul liman ittaqa wa la tuzlamuna fatila. Da haka gidan lahira shine yafi dacewa mutum yayi hankoran neman sa, dan nan ne manya manyan darajoji suke, dan nan ne manya manyan falala take. Lahira fa Allah yadda yake ce maka idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Da zaka leko can to da ka ga wata irin ni'ima to wani irin mulki wanda baka taba ganin irinsa ba. Kowane dan aljanna shugaba ne a gidansa shi kadai. Ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Aliyahum thiyabu sundusin khudrun wa istabrak wa hullu asawira min fidda wa saqahum rabbuhum sharaban tahura. Inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'yukum mashkura. Wannan manya manyan darajoji kenan, akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Sai kuma Allah ce la taj'al ma Allah ilahan akhar, kada ka sanya wani abin bauta tare da Allah. Fa taqauda, idan kai haka sai ka zama mazmuman, abin zargi, makhzulan kuma abin tabarwa, wanda zaka zama to tababbe baka da wani abu. Fa taqauda shine fatasira kenan, ko kuma ya zanto fa taqauda din ya zanto ala halihi bi ma'anar qu'ud din kenan, ya zanto sai ka zanto ka zauna mazmuman a ranar tashin kiyama, ka zauna zama na abin zargi ko makhzulan wanda yake wanda aka tabar da shi. Shine dukkan mutumin da ya rasa shin yau, ya rasa na gobe, ya rasa mai taimakon sa, sai ga ya zauna yayi tagumi. To haka dukkan mutumin da ya rasa ladan da zai kai shi aljanna tashin kiyama, sai ya zauna zaman tagumi kafin a zo a ɗauke shi kuma a kai shi matsayin sa. Allah tsare mu. Shine fa taqauda mazmuman makzula. Sai ce
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Wa qada rabbuka, Ubangijinka ya zartas, shine qada. Waɗansu suka ce amara, Ubangijinka yayi umarni Allah ta'budu illa iyya, kada ku kuskura ku bautata ma kowa sai shi. Wannan umarnin farko kenan. Na biyu, wa bil walidaini ihsana, Allah ya yi umarnin a kyautata ma iyaye matuƙar kyautatawa, domin ihsanan ɗin nan wato kamar maf'ulun mutlaq ne, amiluhu mahzuf, wa an tuhsinu bil walidaini ihsanan, wato an ce ku yi ihsani gare su iyakacin ihsani, ku kyautata matuƙar kyautatawa ga iyaye. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma, idan ɗaya daga cikin su iyayenka ɗin nan ya kasance ya kai lokacin girma ya manyanta, ahaduhuma ɗaya daga cikin su kenan, auki lahuma ko duka su biyun, fala taqul lahuma uffin, karkace da su tur. Lafazin uff shine duk kalma mafi ƙarshen daraja ta munanawa ita ce uffin a larabci, adna maratibul isa'a, mafi ƙarancin munanawa da duniyar munanawa ta sani, to ko wannan ba a yadda ba ka ce ma iyayenka. An gane ko? Wala tanharhuma, kuma kar kai musu tsawa. Idan mahaifiyarka ta yi maka umarni kar kai mata tsawa, ko mahaifinka ya masa umarni kar kai masa tsawa, kar ka nuna gajiyawarka, kar ka nuna kosawa, saboda sun tsufa za su ta kawo maka bukatu waɗanda suka dace da waɗanda ba su dace ba. A irin wannan lokaci ka rinka juriyar haƙuri wajen sauraron su. Idan suna magana kar ka yanke su, ƙyale har sai sun kammala tsaf, ka tabbatar duk abin da suke so su faɗa sun ƙare, kai kuma sai ka ba su ansa da sautin da bai kai nasu ɗagawa ba. Haka ne ya kamata mutum ya mu'amalanci mahaifinsa ko mahaifiya ko mahaifi, kyakkyawan mu'amala kenan. Wa qul lahumu qawlan karima, ka faɗa musu su biyun qawlan, faɗi wanda yake kariman mai daraja, faɗi wanda ya dace, faɗi wanda yake akwai ladabi a ciki. Irin wannan ya kamata mutum ya yi tsakaninsa da mahaifansa. Karkashin nan gurin malamai suke cewa yanzu a nan Ubangiji ya hana karkace ma iyaye ofin, amma bai hana duka ba, bai hana zagi ba. To da zaki da duka haramun ne ko ba haramun ba ne ba? To da wata ayar sai suka ce da wannan din. An gane ko? Da ita wannan ayar din. Domin da ka'ida shine idan aka hana ka ƙaramin laifi to babban laifi min babu aula, shi ya fi cancanta ma haramci zo kansa. Amma idan aka hana ka babba ba a hana ka ƙarami. An gane ko? Yanzu cewa kar ka dake su, kar ka zage su, da haka aka ce da sai zanto hani ne na zagi, hani ne na kuma duka, amma wani jasa ne, wani tsaki, duk wannan nasi bai hana ba. Amma tun da aka tara laifuka gaba ɗaya sai aka duba wanne ne yafi karanta sai aka ce haramun ne. To yaya wanda yafi girma za a ce ya halatta kuma? An gane ko? To wannan kaga kai abin da aka yi kuma ba a ce ba shi yafi dacewa ya samu hukuncin haramci sama da wanda aka ce. Menene aka ce kar ka yi? Al'uf at-ta'fif, wanda shine adna maratibul isa'a. To tunda aka haramta ta wannan, ma huwa akbar minhu min babi aula, abin da yafi girma shi yafi girman haramci kenan. Kun fahimta ko? To sai Allah ce
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
Ubangiji ta Allah ce waqfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma. Qa'ida sai a hana ka kaza kuma sai a ce yi kaza. La taqul lahuma uffin hani ne, wala tanharhuma hani ne, amma waqfid lahuma umarni ne. Waqfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma, ka sassauta musu fukafukan rahama, ka sassauta musu fukafukai na nuna kaskantar da kai min ar-rahama saboda tausayi gare su. Wannan lafazin wannan kawai direct translation ne muka yi. Ɗaiɗaikun kalmomin larabci ma'anarsu zuwa ɗaiɗaikun kalmomin Hausa, amma cikakkiyar ma'ana idan an ce waqfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma, ma'anarsa tawada lahuma, alim lahuma janibaka, tausasa mu'amalarka tsakaninka da su, yi musu tawadu'u, kar ka nuna musu girman kai. Ma'ana ko kana da mukami ko kai ne shugaban kasa, mahaifiyarka dai ita ce mahaifiya, ko babanka dai kuma shine babanka. Ba daidai ba ne kawai dan ka samu arziki ko ka samu mukami sai kai wa babanka juyin mulki a gida.
Za ku yi mamaki cewa ya za a yi juyin mulki. Juyin mulki ruwan sanyi ne wanda ba zubar da jini. Shine ko aure ka je nema a gidan sai a ce to a sai wannan ya dawo, saboda shine zai mata gado, shine zai mata kabet, shine zai mata duk wani abu. Uban baya da hali, shi ko yana da babban mukami, yana presidency can fadar shugaban kasa, su ne a gindin magani. Sai a ce sai wannan ya zo wuce. Uban bai isa ce ya baka ya ko ya hana ka ba, wai sai ɗansa ya zo, babban ɗansa, tunda shi ke sarrafa gidan, shi ke ciyar da gidan, shi ke tufatar da gidan, ya yi juyin mulki. Yanzu uban bai isa ya alkawali ba, sai ɗan ya kunya tashi ce ai ba haka za a yi ba, kuma shikenan ta tashi. Sai kawai ka je dattijo masa magana biyu, da gemunsa da komai masa magana biyu, saboda ɗansa ya masa juyin mulki a gida. To kar ka yadda kawai dan wani mukami da zaka samu na dukiya ko na mukamin siyasa ko wani abu kai wa mahaifinka juyin mulki ko kai wa mahaifiya juyin mulki. Lallai ka ba su girman su. Idan kana da shawara sai ka gabatar da abin a matsayin shawara, sai ka ba su wuka da nama sai su zartar. Ka ce ina ganin da kaza da kaza shi yafi dacewa saboda kaza saboda kaza, wannan shawara ce. Sai mahaifi da ƙarshe ce to shikenan aje ayi. Yanzu mahaifi ne kenan ya zartar, kai shawara ka gabatar sai aka yi approval. Amma ka zo ka ce baba haka za a yi, yanzu ka yi juyin mulki kenan, bai dace kai haka ba. Fala wato waqfid lahum janaha dhulli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma, ko da wani lokaci ka rinka cewa rabbi ya Ubangiji irhamhuma, mahaifan nan nawa guda biyu ka ji kansu kamar rabba yani sagira, kamar yadda ni ma suka ji kaina suka ji tausayi na ina yaro dan ƙarami. Ya Allah ka ji kansu bayan sun manyanta, ya Allah ka ji kansu cikin kabari, ya Allah ka ji kansu bayan mutuwa. Haka kullum ake so ɗa na gari ya rinka tuna mahaifansa. Kullum kar ka manta da falalan mahaifi a kanka. Ta hana idan ka barci saboda kai, ta hana idan ta bacci, kuma mahaifi ya hana idan ka bacci saboda kai. Ya biya maka kuɗin makaranta, ya yi hidima da kai, rigar sallah, abinci sau uku a yini, tufafi, komai, magani da sauransu. Mahaifiya ta ɗauke ka a ciki wata 9 ko abu makamancin haka, ka yi mata fitsarin kwance, ka yi tumbuɗi, ka sa bata ji daɗin abinci ba, ka rinka sa tana magwas, tana kwarnafi lokacin da tana da ciki. Ciki ya girma, kafa ɗaya a duniya, kafa ɗaya a lahira, bata sani ba cikin abokin tafiya ne ko kuma a'a zai zo lafiya ba tare da an samu tangarɗa ba. Haka ta rinka ji, ko bayan ta haife kuma duk bata huta ba, sai ta faman wannan, sai kuma ka girma sai ka zo ka ce ai mata ba su da kai. Yaya za ka ce ba su da kai? Kowa da kowa cikin mata? To ba kowa da kowa ba ko? Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum. Rabbukum Ubangijinku a'lamu shine mafi sani bima fi nufusikum. To a nan gurin af'alu tafdil laysat ala babi hakim. Wato Ubangiji shine masani dangane da abin da ke cikin zukatanku. In takunu salihina, in har kun zanto salihan bayi, fa innahu kana lil awwabin ghafura. To shi Allah ta'ala mai gafara ne lil awwabin ga masu komawa gare shi. Al awwab alladhi yaqubu ila Allah ta'ala yarji'u ilayhi bis ta'ati, wanda yake komawa zuwa ga Allah wajen ta'a kenan. To sai
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
Ku lura da jerin da aka yi, farko haƙƙin Allah, la taj'al ma Allah ilahan akhar fataqauda mazmuman makhzula wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Na biyu haƙƙin iyaye, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, zaka ce wa bil walidaini ihsanan. Duk aka gama lissafi, to kuma sai yan uwa, wa ati zal qurba haqqahu wal miskin. Kaga tsarin musulunci kenan, baka da wani addini da yake tsarawa mabiyansa irin wannan in ba musulunci ba. A faro da haƙƙin Allah shine mafi girman hukuk, a kuma yi kawo haƙƙin iyaye mai bi masa kenan, kuma dangi ma suna da haƙƙi a kanka. Akwai zamantakewa dole sai ka kiyaye ta. Wa ati zal qurba haqqahu, ka baiwa dukkan ma'abucin kusanci haƙƙinsa. Ma'abucin kusanci wa ko ƙani, ya ko ƙanwa, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya kaɗai, an gane ku, ko kuma ɗan wa ko ɗan ƙani ko ɗan ya ko ɗan ƙanwa ko ɗan ƙanin mahaifi ko ɗan wan mahaifi ko ɗan ƙanin mahaifi, duk wannan suna cikin zalqurba. Wa ati zal qurba haqqahu, dukkan ma'abucin kusanci ka ba shi haƙƙinsa. Wal miskina, haka mabukaci ko da ba dangantaka tsakaninka da shi. Wa ibn sabil, da matafiyi da ya biyo ta garin ka guzurin sa ya yanke, to shi ma yana da haƙƙi a kanka kai musulmi na ka taimaka masa dan ya isa garin sa lafiya. Yanzu wani tsari ne wanda yake ba na musulunci ba wanda ya tsaye wannan tanade tanadan Ba inda zaka sami irin wannan tanadin sai a musulunci. Amma abin da yasa duniya ta jahilce shi, musulman ne suka kasa, suka ragwance, suka kasa isar da wannan sako zuwa ga duniya, yayin da duniya take da kishirwar wannan saƙon. Duk yaƙe-yaƙen da ke faruwa rashin kiyaye wannan haƙƙin ne. Duk faɗace-faɗace rashin sanin waɗannan haƙoƙin ne. Idan bil adama suka san wannan haƙoƙi za su tsaya da su daidai wa daidai, to babu wanda zai faɗa da wani kenan. Wala tubazzir tabzira, kar ka yi almubazzaranci iyakacin almubazzaranci. Abinda ake nufi da almubazzaranci shine kashe dukiya cikin abin da bai dace ba. Kar ka ɗauka kashe dukiya da yawa, galibi waɗansu sai su ɗauka kashe dukiya da yawa shine almubazzaranci. Idan ka faɗi cewa kashe dukiya da yawa shine almubazzaranci, to zai zanto baka yi ta'arifin sai da ya dace ba, baka yi definition din almubazzaranci ba. Definition din almubazzaranci shine kar ka kashe dukiya cikin abin da ba haƙƙi ba. Almubazzaranci kashe dukiya cikin abin da yake saban Allah ne. Kashe dukiya cikin abin da baya da amfani a duniyance ko a lahirance. Duk abin da ka kashe na dukiya sai aka duba aka ga baya da amfani ta fuskar duniya, baya da amfani ta fuskar lahira, ba sadaka bace ba, ba kyauta bace ba, sannan kuma wato ba wata riga ka sa a jikinka ba, ba wani abinci ka ci a cikinka ba, haka kawai wani abin da baya da amfani. To ko da kwandala ɗaya ka kashe to sunansa almubazzaranci. Amma idan ka kashe miliyan 1 wajen abin da yake hidima ga musulunci, wajen abin da yake kulawa da mahaifanka, ƴaƴanka, kama musu matsugunni, tufafi, kuɗin makaranta, to ko nawa ka kashe wannan ba a kiransa da suna almubazzaranci. Amma ko da sisin kobo ka kashe, ka sai sigari, yan sigari ba ta maganin yunwa, ba ta maganin kishirwa, sunansa mai almubazzaranci. Wala tubazzir tabzira, innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Yanzu ko da sisin kobo ne ka taimaka ma karuwa da shi, sunansa almubazzaranci. An gane ko? Duk abin da ka kashe, ko da naira 5 ne kaɗai ka kashe, ka shiga ka kallaci dambe, ka shiga kallon kokowa, ka shiga gidan sinima, duk wannan sunansa almubazzaranci. Ko min kaɗan ɗin kuɗi, matuƙar ba a cikin haƙƙin Allah ka kashe su ba. An gane ko? Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Su masu almubazzaranci dangin shaytan ne, kuma shi shaytan ya kasance mai yawan kafircewa ga ubangijinsa, don haka bai dace mutum ya almubazzaranci ba. Kaga dukiyar ka ce, amma ba a yarda ka sarrafa ta cikin haƙƙin Allah. To kuma cikin haƙƙin Allah ya jama'a, kar wani ya fahimci abin ba yadda ya dace ba. Cikin haƙƙin Allah din ko da wani lokaci ana son kashe dukiya fil ahammi qabla al muhimmi, cikin abin da yafi mahimmanci kafin mai mahimmanci. Wannan abu ne mai mahimmanci, wannan abu ya fi mahimmanci, to sai ka kashe dukiya cikin mafi mahimmanci kafin mai mahimmanci. An gane ko? Yanzu misali, kai ne ka je aikin haji, so ɗaya ka sauke farali, so biyu na nafila, so uku ka yi nafila, ka yi farilla, ka yi nafila na aikin haji. To sai kuma wata shekara ta dawo za a je aikin haji, kuɗin kujera naira 95,000 ko naira 100,000 ko naira 40,000, Allah sa haka ne. To sai ya zanto haka, yanzu ka ga nafila zaka, makwabcinka ga matarsa can a asibiti ba ta da lafiya, makwabcinka ga matarsa na naƙuda yana tunanin ragon suna, makwabcinka ga ɗansa yana yawo akan titi don baya da wanda zai biya masa kuɗin makaranta. Kwakwalwar yaron yana da hazaƙa ta yadda zai iya karɓan saƙo na karatu, amma bai samu gatan da zai je karatu ba. Wani ya gama sakandare ma baya da halin da zai je jami'a, bai samu scholarship ba. To kai kuma ga kuɗi naira 100,000. Yanzu naira 100,000 idan za ka ɗauki ɗalibai su yi karatu a University of Maiduguri a matsayinsu na mazauna Maiduguri, ɗalibi ne za ka ɗauka su yi karatu kwas digiri shekara 4. Naira 100,000. Ko da mutum ɗaya ne ka ɗauka, ka ce mutum biyu ko mutum uku ko huɗu ko biyar misali, a ce kuɗin sun kai haka. Dai idan aka kwatanta abin da gwamnati take ba su na scholarship, a ce shi za ka ba su da shi, ai waɗanda za ka ɗauka nauyin karatu suna da yawa. To a maimakon ka tafi aikin haji a wannan lokacin na nafila, gara ka kashe kuɗin wajen biyawa waɗannan ɗaliban su karatu. Domin tafiyar ka aikin haji almuhim ne, ɗaukar nauyin karatun waɗannan al'ahammu ne. To ya kamata ka kashe dukiya fil ahammi qabla al muhimmi. Za ka ga masu arziki a cikin Ramadan ɗin nan wani sai biya wa mutum 10 duk ɗan fada ne su tafi umara. Ya je umara sau 30 wani, wani ya je sau 15, wani ya je sau 20. Idan ya tafi da shi da ƴan fadar sa da za su tafi, waɗanda zai ba su kuɗi, waɗansu ma masu hali ne, ya ƙara wa barnin dawaki dai. Dan kawai su yi masa fadanci.
A wannan tafiyar wani sai ya kashe miliyan 2, wani ya kashe miliyan 3, wani ya kashe miliyan 5 a wannan tafiyar. A duk shekara aikin hajji da umara kawai. Dole sai an je tun da an saba, wai idan ba a je ba wannan shekarar za a ce wani ya kwanta dama, wani ya kasa. To sai je ya kashe wannan dukiyar a cikin abin da muhimmancin sa kaɗan ne, tunda aikin haji in kai so ɗaya ka gama, ka soke farali, duk abin da zaka yi nafila ne. Wallahi tallahi ka kashe wannan kuɗin wajen ciyar da miskinan garinka, wajen gyara firamare ɗin da suke unguwarka, wajen gyara rufin kwananka da tanadar wa ɗalibai chalk na karatu da littattafai, wajen assasa makarantar islamiyya, wajen ɗaukar nauyin malamai waɗanda za su je wa'azi ƙauyuka su koyar da mutanen ƙauye addini, malaman da za su je gidajen kurkuku su karantar da addini. Wallahi tallahi kashe kuɗin ta wannan hanyar ya fi ta wannan aikin haji. Galibin aikin hajjin da zaka je ko wannan umrar da zaka je ta Ramadana da mutane suke zuwa takara ake yi. Yatafakaruna biha, yata'azamuna biha, wannan na nuna kaza, wannan na nuna kaza, shine abin da mutane ke yi. Ga abin da yake da muhimmanci mutane ba za su yi ba. Ga abin da ke da muhimmanci mutane ba za su yi ba. Ka tsaya ka yi sallan nafila a cikin ɗakinka ya fi kai a masallacin Ka'aba falala. Ta farilla ce take da fifiko, amma sallan nafila a cikin ɗaki ta fi falala, sai fa in Ramadana ce saboda sunnatuwan jam'inta a masallaci kadai, qiyamul laili. To shine wannan ita kuma a masallaci ko na garin ka falalan tana. Amma in tsabagen nafila za ka yi tsaya ɗakin ka kai ta fi ka je masallacin Ka'aba ko lada. To sai ka biya miliyan nawa da kai da ƴan fadanka ku tafi dan ku yi mai umara nafila kawai. Ga aikin farilla kace kace a cikin gida ya ƙyale ka ko barki. To wannan shine abin da ake buƙatar malamai su faɗakar da manya-manyan attajiran da ke jin magana su kan wannan. Manyan malamai su faɗakar da manya-manyan ma'aikatan gwamnati suke jin wannan. Sai ga sauran ma'aikatan gwamnati sun ɗauki wannan. Sai a biya wa mutane kaza umara, mutane kaza a ba da kujeran aikin haji. Waye zai biya? Ko gwamna ko wani babban minista ko shugaba ya ɗauki wannan ya bayar. Waɗansu kuɗi masu tarin yawa a ware kujeru na waɗansu malaman da sun je haji sau goma goma, kuma dai a sake ba su wasu je su roƙi Allah. A nan gida in aka yi roƙon Allah za a karɓa. Yadda ka san a nan in baka cika sharɗi ba a karɓa, wallahi ko a cikin Ka'aba kake kwana har ka dawo, matuƙar baka cika sharɗin addu'a ba za a karɓa ba. Saboda haka mutane suna ɓata lokaci ne, suna yaudaran kansu ne. Kuma malamai su ne babbar amana da suke kansu wallahi. Malamai manya-manyan malaman da ake ganin cewa sun kai sun bunƙasa, wanda sai an nemi su shawara kan wani abu, wallahi babbar amana ce a kansu. Kada su bari mawadatan nan, kada su bari masu mulkin nan su kai mutane su baro. Su kullum suna kafa hujja, to ai malam wani ya ce ba komai, ai inna Allaha ghafurur rahim, inna Allaha ghafurur rahim. Mutum ta gargaza wa malam wani ya ce masa inna Allaha ghafurur rahim. Mun yadda har ni ilabi za mu maka inna harfu tawkidin wa nasbin mabniun ala fatahi, Allah shine ismu inna ko to mansubun bil fatahati, sannan ghafurun shine kabar wannan. To amma me ma'anar sa? To dan haka almubazzaranci kofofin suna da yawa, sai mutum yayi takatsantsan. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada akai, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Har yanzu muna ƙara sanatar da yan uwa musulmi cewa shirin da ake da shi na kai ziyara gidajen kurkuku domin ziyartar yan uwanmu musulmi da suke cikin waɗannan gidaje a daure, har yanzu wannan shiri na nan ana shirye-shiryen tafiya, kuma don haka ana bukatan dai waɗanda za su bayar da taimako musamman na tufafi ko na kayan abinci don a samu guzurin da za a je musu da shi. Saboda haka ana fatan yan uwa maza da mata su yi gaggawar gabatar da wannan taimako musamman daga yau zuwa gobe, daga yau zuwa gobe. Allah shi ba da ikon taimakawa, ko kayan tufafi na maza ko na mata. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Malam mai tambaya ta farko yake tambaya yake, shi ne shi da matarsa suka yi faɗa, sai ya saki matar tasa. Da ya saki ta sai ya mata zobe, bi ma'ana ya karɓe kayan ɗakin da gaba ɗaya ya kore ta. To sai wasu malamai suka ba shi fatawa cewa ai wannan matar ta saku zaman saki uku ne babu komai. Shi kuma wasu sun yi masa fatawa akan saki ɗaya ne. To menene gaskiyar magana?
Idan mutum ya saki mace da kansa, shi dan ganin damar sa ya sake ta, baya halatta a gare shi ya ƙwace wani abin da ya bata. Allah ya ce wa in aradtu mustibdala zawjin makana zawjin Wa atitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'd wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Kai ne kake tare da mace sai ka ji ta gamsu kuma ta wadace ka, kana son canji, ka so ka sake ta ka canja wata. To idan ka sake ta bayan da ko ka riga ka kashe kuɗi wajen aurenta, ka yi mata tufafi da sadaki mai tsoka, to Allah ce fala ta aku minhu sai a kar ku yadda ku ce za ku karɓo wani abu cikin abin da kuka ba mace. A ta ku zuna hubutan wa isman mubina, yanzu za ka karɓi wannan a matsayin wani laifi wanda yake mabayyani, za ka karɓi wannan a matsayin buhutani, ma'ana ba ka da hakkin karɓan wannan, sai zanto kamar ma kira ne wannan, babu shi gaba. Wa kaifa ta'khudunahu, dan me zaka karɓo wani abu cikin abin da ka bata, wa qad afda ba'dukum ila ba'd, bayan ka tare da ita, ita ma ta tare da kai, ma'ana ka santa ya mace ta san ka da namiji, kuma ba ita ta nemi saki ba, kai ne ka fice ta, baya halatta mutum ya karɓo wani abu. Dan haka duk wanda ya karɓo wani abu na matarsa bayan ya sake to ya taɓa haram, zaman lafiya sai mayar mata. Amma in ita ce mace take ba ta son ka, to shine a nan sai a yi kulu'i, sai ta baka abin da ka bayar a matsayin sadaki, to wannan shine. Amma matakar kai ne baka so, to sai dai ka sake ta, ba abin da za ka ƙwace mata. To amma cewa idan mutum ya karɓo wani abu na matarsa a matsayin ta yadda a matsayin saki, shin wannan yakan zanto cewa saki uku kenan? Zance mafi inganci ba saki uku ba ne ba. Ka fahimta ko? Saboda haka zai iya yin kome kenan, illa ya kai idan kulu'i yayi sun ce ba a yin kome a cikin kulu'i, dole sai ya bari ta gama idda, sannan daga baya zai zama sabon bazawari ya aure ta.
Malam mai tambaya ta gaba shi ma dai har yanzu kan saki ne. Yace mutum ne ya saki matarsa, to kafin ta gama idda shikenan sai mijin wannan ya riga ya rasu. To za ta dawo ta yi kaba, ta yi ta kaba ne, ta yi ta kaba kuma ta ci gado ko a'a, ya za a yi?
Shine abin da malamai suke cewa wato tadakhulul iddat, haka malaman fiqh suke cewa tadakhulul iddat, idda taratayi da wata idda, ta fara wata idda bata gama ba sai wata sabuwa ta zo. Yanzu idan mutum ya saki matarsa, ta zo ta fara idda bata kai ƙari sai idda ba kuma sai ya mutu, to yanzu wata idda da ta fara ta rushe, yanzu sai ta fara ta kaba. Daga yau ranar mutuwarsa sai ta fara lissafin ta kaba, waccan ta riga ta ƙare, ko kwana biyu ne aka yi ta ƙare, yanzu sai a fara lissafin ta kaba arba'ata ashhurin wa ashra. Haka idan mutum ya auri mace budurwa yarinya wadda bata taɓa yin jinin al'ada ba, ya tare da ita sai ya sake ta, kaga iddar ta shine wata uku ba jini ba, tunda ita ba ta da jini yanzu. To ta je ta yi wata ɗaya, ta yi wata na biyu, kafin ta yi wata uku kuma sai ta kai shekarun fara al'ada, sai ta fara al'ada. Yanzu sai ta manta da lissafin wata biyu ɗin, yanzu sai ta yi jini uku. Tadakhulul idda, tadakhalat al iddatu fil idda. An gane ko? To kamar haka ne hukuncin wannan. Saboda haka tunda ya sake ta kuma bata riga ta kammala idda ba, sakin da ake komai har yanzu tana nan a matsayin kamar matarsa. Saki baya yankewa gaba ɗaya sai in ta riga ta fita daga idda. Da haka idan ya mutu za ta yi ta kaba, kuma za a ba ta wani abu na gado, tana cikin matarsa za a ba ta gado. In ita ce ta mutu shi ma kuma zai ci gado.
Na, malam mai tambaya ta gaba yake cewa kwanakin baya cikin darussukan da kake yi kayi magana cewa bai halatta ba mutum ya yi durƙuso ga mutum wanda yake na gaba da shi, sai dai ya kamba ma shi ya ba shi daraja. Ka har ka kawo wani hadisi na wanda sahabi ya ji kasa ɗin shan ne ka. Yace to amma ya ji wani malami ko ya ji wani bayani an ce sai na Umar ya yi wa manzo sujjada ko bai hana shi. Wannan yana nuna halaccin abin kenan.
Wannan waɗanda suke ɗaukan shubuha ne su kafa hujja da ita, ba dalili ba ne ba, shubuha ce. Abinda ake nufi da shubuha jirwaye da kamar wanka, abin da ba dalili ba mutum ya maishe shi dalili, jirwaye mai kamar wanka ke. Sabani ne ya shiga tsakanin Umar dan Khattab da Abubakar Siddiq, an gane ko? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna damuwarsa, ya ce hal antum tariku li sahibi, yana cewa yanzu ko za ku ƙyale man sahabina, yanzu ya za a yi wa Abubakar kaza, ina goyon bayan Abubakar Siddiq. Shine Umar dan Khattab ya durƙusa ko kuma ya zo a guje ya zauna akan gwiwoyinsa, an gane ko? A wata ruwaya ma abin da aka nuna Abubakar ne ya zo a guje ya durƙusa akan gwiwoyinsa yana cewa Annabi wallahi ni ne ba ni da gaskiya, ni ne na tsokan Umar. Dan ya ga yadda ran Annabi ya ɓaci a kansa dan ya kare shi, shi kuma sai ya tausaya wa Umar ya ce ni ne na fara tsokanin sa. To a shahid dai ya zo, ko Abubakar ne ko Umar ne ko ma dai wane ne, hadisin yana cikin Bukhari, ya zo ya faɗa kan gwiwoyinsa. To wannan ba wai durƙuso ya masa ba, ya samu Annabi a zaune, ba ladabi ba ne shi ya zo za a tsaye kerere.
Inda ya samu annabi a tsaye a tsaye zai tsaya. Haka sahabbai suke, in sun same shi a zaune sai su zauna, don saboda sun san annabi baya son yana zaune kuma su suna tsaye. Da haka kuma idan wato ainihin sun same shi a tsaye kuma sai su tsaya, kuma ba sa durkusa. Ba ka da tarihin mutum ɗaya da ya taɓa durkusawa ga yadda annabi. Kuma wannan abin kamar yadda muka faɗa a wurin husuma ne, ba wai ya zo ne da manufar yewa annabi gaisuwa ba. To amma sai malamai su ɗauki wannan sai su karkatar da shi don son zuciyarsu. Dama matsalar shi ne malamai suke cewa duk abin da za ka yi kudurce ko ka yi aiki da shi, ka nema masa dalili kafin ka fara aiki. Amma idan ka fara yin aiki da wata matsala sai kuma dalili ya zo kishiyar matsalan, yanzu so kake koya sai ka bankar dalili ya dace da matsala. Shi yasa tun farko la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi. Sai ka samu dalili sai ka fara aiki, in baka samu dalili ba kar ka fara aiki. Amma ka yi shekara 5 kana aiki sai aka matsa ka aka kure ka, ina dalili? Sai ka waiwaya babu. To yanzu ka tafi nema fa. To shekara 5 da me kake? Da a me ka gina ayyukanka? A me ka gina aqidar ka tsawon shekara 5? Yanzu an kure ka baka da dalili, to sai ka je ka duba, ka buɗe wannan littafi, ka buɗe Riyadus Salihin, Mukhtar al-Ahadith an-Nabawiyya, Tanqihul Qawl al-Hasis, kana ta tardowa har sai ka samu wata irkissa kissa tabbatacciya ba ta tabbata ba, wani hadisi ya tabbata bai tabbata ba, ko ka samu wani hadisi ingantacce, amma sai ka datse kafar ta dama, ka datse kafar ta hagu, sai ka turo shi dungunta, ka dan ciro wani dan wuri a tsakiya wanda ya dace da san ranka. To duk wannan matsayar shine ka yi shekara 10 da gina aqidar ka akan kuskure, sai yanzu aka kure ka kuma baka da dalili. To duk tsiyafa wai sai ka banka da dalili dan ya goyi bayan aqidar, wanda asali so ake ka nemi dalili kafin ka kudure aqidar. Duk abin da sai da ka nemi dalili ka fara shi, da an zare ka sai ka ce ai dan saboda faɗin Allah kaza, saboda faɗin Annabi kaza, ba wahala. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Amma ka yi taron zai kaga mutane suna yi, kai ma kai shekara 2 3 sai kuma aka tsare ka, to ina dalili? Sai ka tsuru tsuru kuma sai rigima. Yanzu wani kenan da ba kyau, yanzu iyayenmu da suka mutu suna yi ba kyau, yanzu kakanninmu, yanzu malamanmu, yanzu duk kuskure suka yi, ba wanda ya magana su, sai muka ba mu dalili. Su wannan ƙyale su, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Amma kai da kake da rai ba mu dalili. Su ba mu ce musu komai ba tunda ba sa gaban mu, amma kai ba mu dalili. Wannan shine dalili, shine kuma abin da ya kamata a yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.